A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake samun kyautar Sol, wato Solana, a cikin Solana wallet. Idan har mutum ya taɓa yin DEX trading akan Solana, to zai samu wannan kyautar Sol ɗin. Kuma ko da mutum yana amfani da Telegram wallet irin su Trojan, irin su Bankbot da sauransu, sai ya ɗauko private key ɗinsu, sai ya importing ɗinsa akan Solflare ko kuma Phantom wallet. Kamar da muke gani, ina amfani da Phantom ne. Abu na farko, mutum ya taɓa inda aka sa wajen search ɗin nan, sai ya je can sama ya yi pasting ɗin wannan link ɗin. Zan sa wannan link na a comment section na wannan bidiyo. Sai mutum ya taɓa wajen go ɗin nan. So daga nan link ɗin zai buɗe mishi, sai taɓa inda aka sa connect, wato zai connecting ɗin wallet ɗin shi. Daga nan sai ya zo ya taɓa Phantom. Idan Phantom yake amfani ita, sai taɓa wajen connect. Gashi nan sun bani 0.02 Sol, wanda darajar shi a yanzu ta kai $3. Kuma yawan transaction, wato yawan transaction da mutum ya yi, shine ke nuna yawan abin da zai samu. Wannan wallet ɗin ban fiye transaction da ita ba, dan bana jin na yi transaction da ya kai sau biyar ma a kanta. To amma dai gashi na samu 0.02. Sai in zo in taɓa da kasa nan claim free Sol, sai ne confirming transaction ɗin. Zan ga yanzu sun ɗebe shi wannan Sol ɗin, sun mai da shi cikin wallet ɗina. Da za mu ga ina da Solana na $4, yanzu kuma $7. So kuma banda wannan, mutum zai iya zuwa ya ƙona matattun tokens da yake da su a wallet ɗin shi. Misali, ka sai wani coins a baya, an yi rug pulling ɗin shi, yanzu ya dawo ƙasa da $1 ko $1 ko $2, kuma baka sai da shi ba, to sai ka zo ka tattara su gaba ɗaya anan ka ƙona su, a baka Solana na adadin kuɗinka. So bayan ka taɓa wajen inda ka sa wannan burn tokens ɗin a can sama, sai ka zo nan ƙasa, za ka inda ka sa select all. Bayan ka taɓa gurin, sai ka taɓa inda ka sa nan double check. Daga nan kuma za ka ga inda za ka taɓa ka danne shi na 'yan sakanni, sai ka confirm transaction ɗinka, shikenan. So bayan kuma ka yi wannan, za mu ga shi ne yanzu sun ƙara min Solana ɗina. To ya kamata ka yi disconnecting ɗin ita wannan link ɗin. So za ka taɓa can sama, sai ka zo ka taɓa inda ka sa nan wajen setting ɗin nan, sai ka taɓa inda ka sa nan connected apps ɗin nan. So bayan ka shiga gurin, za ka ga shi wannan link ɗin da ka yi connecting da shi, wanda daga nan ne gashi nan kamar muke gani, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai kawo maka wajen disconnect, gashi nan daga nan ƙasa, sai ka disconnecting ɗin ita wannan link ɗin. Shikenan, link ɗin ka yi disconnecting ɗin shi daga wallet ɗinka. Yanzu sai ka koma kuma za ka ga Solana ka iya nan, sai ka iya sai da shi ko kuma ka yi transaction ɗin da za ka yi.